Jama'a, zaman aure ya ginu ne akan ki kyautata mini in kyautata miki. Mai shari'a dai shine Annabi Muhammadu. Nana Aisha hattan kaɗai tana yi. Yar gata dai mai uba dai irin Fatima baya ita. Hannunta har kanta yayi saboda niƙa da daka. Su laifi suka yi. Saboda aikin fa da ake a gidajensu, har 'yan aiki ake haɗa su da su don su taimake su. Ba gashi a cikin Bukhari ba, manzo Allah ya ce idan ka sa matarka aiki ka taimake ta. Fa ainuhunna, ku taimaka musu, ashe za ka isa ta aiki. Wani ya ce mini, ya ce wallahi malam, ka ga matata nan ce, ya ce wallahi malam ban da kima, ban da darajar da zan fita ofis in ce ai mun shayi in sha. Yana mata magana shi bacci nake. Ya aka mai bacci ya yi magana? Shi yasa duk wani saurayi mai rawar kai da kaga wani yar yarinya a bakin titi ya gagal ya gagal da jaka kana wani abu nan, tsaya ka caje ta. Yaya za a yi addini, za a yi musulunci, ni zan je in yi hidima in nemo, ke kuma za ki kula da shi. Wallahi akwai wanda ya mini fatawa, wallahi yana zuwa masallacin nan, ya ce matarsa ce ta haihu, ya ce ya je ya kukuta, ya je ya siyo rago ya kawo, aka feɗe, ya biya mahauta, aka yi komai. Ya ce a bankare shi, a gyara shi, a kawo, a sassara mata naman nan a abin nan, a gyara mata hanji, duk mahauta suka yi. Ya ce duk ya biya, ya zo ya kawo mata, ya buga, ya tafi kasuwa. Bayan ya dawo sai ya tarar da naman nan yanda yake, ya ci uban kudaje da yamma, sannan ba a yi masa komai ba. Ta fara sauraron shirin mata a yau kenan. Hajiya, yaya aka yi? Sai ta ce da shi, ni baiwarka ne? Ni baiwarka ne? Ni zan soya maka nama? Ya ce ai naman ba nawa ba ne, naki ne da jariri. Ta ce ai kai kamata ka abin nan, cewa kai zaka, ni zan yi wannan? Ta ce ba zan yi ba. Shine ya kira ni ya ce da Allah malam, mai hukuncin Allah? Na ce ɗauki naman ka fita da shi ka raba makota, ka ce ka yi sadaka fi sabilillahi, Allah sa wa jaririnka albarka, ka ce a ci gaba da tafiya haka. Na ce kar ka sake tambayan kowa. Na ce gobe kuma in ka kawo shinkafa ka kawo wake, ajiye mata a kicin, ta je wanda suke wannan shirin a gidajen rediyo ko na abu ta zo su dafa mata. In ta ci gaba ta yi sati ba ta haka ba, kore ta, ka ce ta tafi gidan ubanki, na haƙura da ke, ka sallame ta kawai. In baban ta yi magana ka ce ba ta dafa tuwo, ba ta abinci. Wasu sun ce mata ba dole ba ne, tunda ba dole ba ne, ni ba da halin da zan dafa miki abinci, in je kasuwa in yi ni, kuma in zo in cire babbar riga, in zo in ɗora miki shinkafa da wake, ke kuma kina kwance kina chatting a waya, kuma in sa miki data, saboda yar banza ce ke. Ma'a zaman aure ya ginu ne akan ki kyautata mini in kyautata miki. Mai shari'a dai shine Annabi Muhammadu. Nana Aisha hattan kaɗai tana yi. Yar gata dai mai uba dai irin Fatima baya ita, hannunta har kanta yayi saboda niƙa da daka. Su laifi suka yi. Saboda aikin fa da ake a gidajensu, har 'yan aiki ake haɗa su da su don su taimake su. Ba gashi a cikin Bukhari ba, manzo Allah ya ce idan ka sa matarka aiki ka taimake ta. Fa ainuhunna, ku taimaka musu, ashe za ka isa ta aiki. Wani ya ce mini, ya ce wallahi malam, ka ga matata nan ce, ya ce wallahi malam ban da kima, ban da darajar da zan fita ofis in ce ai mun shayi in sha. Yana mata magana shi bacci nake. Ya aka mai bacci ya yi magana? Shi yasa duk wani saurayi mai rawar kai da kaga wani yar yarinya a bakin titi ya gagal ya gagal da jaka kana wani abu nan, tsaya ka caje ta. Yaya za a yi addini, za a yi musulunci, ni zan je in yi hidima in nemo, ke kuma za ki kula da shi. Wallahi akwai wanda ya mini fatawa, wallahi yana zuwa masallacin nan, ya ce matarsa ce ta haihu, ya ce ya je ya kukuta, ya je ya siyo rago ya kawo, Aka feɗe, ya biya mahauta, aka yi komai. Ya ce a bankare shi, a gyara shi, a kawo, a sassara mata naman nan a abin nan, a gyara mata hanji. Duk mahauta suka yi, ya ce duk ya biya. Ya zo ya kawo mata, ya buga, ya tafi kasuwa. Bayan ya dawo sai ya tarar da naman nan yanda yake ya ci uban kudaje da yamma, sannan ba a yi masa komai ba. Ta fara sauraron shirin mata a yau kenan. Hajiya, yaya aka yi? Sai ta ce da shi, ni baiwarka ne? Ni baiwarka ne? Ni zan soya maka nama? Ya ce ai naman ba nawa ba ne, naki ne da jariri. Ta ce ai kai kamata ka abin nan ce, kai za ka, ni zan yi wannan? Ta ce ba zan yi ba. Shine ya kira ni ya ce da Allah malam, mai hukuncin Allah? Na ce ɗauki naman ka fita da shi ka raba makota, ka ce ka yi sadaka fi sabilillahi, Allah sa wa jaririnka albarka, ka ce a ci gaba da tafiya haka. Na ce kar ka sake tambayan kowa. Na ce gobe kuma in ka kawo shinkafa ka kawo wake, ajiye mata a kicin. Ta je wanda suke wannan shirin a gidajen rediyo ko na abu ta zo su dafa mata. In ta ci gaba ta yi sati ba ta haka ba, kore ta, ka ce ta tafi gidan ubanki, na haƙura da ke, ka sallame ta kawai. In baban ta yi magana ka ce ba ta dafa tuwo, ba ta abinci. Wasu sun ce mata ba dole ba ne, tunda ba dole ba ne, ni ba da halin da zan dafa miki abinci, in je kasuwa in yi ni, kuma in zo in cire babbar riga in zo in ɗora miki shinkafa da wake, ke kuma kina kwance kina chatting a waya, kuma in sa miki data saboda yar banza ce ke. Ma'a zaman aure ya ginu ne akan ki kyautata mini in kyautata miki. Mai shari'a dai shine Annabi Muhammadu. Nana Aisha hattan kaɗai tana yi. Yar gata dai mai uba dai irin Fatima baya ita, hannunta har kanta yayi saboda niƙa da daka. Su laifi suka yi saboda aikin fa da ake a gidajensu, har 'yan aiki ake haɗa su da su don su taimake su. Ba gashi a cikin Bukhari ba, manzo Allah ya ce idan ka sa matarka aiki ka taimake ta, fa ainuhunna, ku taimaka musu, ashe za ka iya sa ta aiki. Wani ya ce mini, ya ce wallahi malam, ka ga matata nan? Ce ya ce wallahi malam, ban da kima, ban da darajar da zan fita ofis in ce ai mun shayi in sha. Yana mata magana shi bacci nake. Ya aka mai bacci ya yi magana? Shi yasa duk wani saurayi mai rawar kai da kaga wani yar yarinya a bakin titi ya gagal ya gagal da jaka kana wani abu nan, tsaya ka caje ta. Yaya za a yi addini, za a yi musulunci, ni zan je in yi hidima in nemo, ke kuma za ki kula da shi. Wallahi akwai wanda ya mini fatawa, wallahi yana zuwa masallacin nan, ya ce matarsa ce ta haihu, ya ce ya je ya kukuta, ya je ya siyo rago ya kawo, aka feɗe, ya biya mahauta, aka yi komai. Ya ce a bankare shi, a gyara shi, a kawo, a sassara mata naman nan a abin nan, a gyara mata hanji. Duk mahauta suka yi, ya ce duk ya biya. Ya zo ya kawo mata, ya buga, ya tafi kasuwa. Bayan ya dawo sai ya tarar da naman nan yanda yake ya ci uban kudaje da yamma, sannan ba a yi masa komai ba. Ta fara sauraron shirin mata a yau kenan. Hajiya, yaya aka yi? Sai ta ce da shi, ni baiwarka ne? Ni baiwarka ne? Ni zan soya maka nama? Ya ce ai naman ba nawa ba ne, naki ne da jariri. Ta ce ai kai kamata ka abin nan ce, kai za ka, ni zan yi wannan? Ta ce ba zan yi ba. Shine ya kira ni ya ce da Allah malam, mai hukuncin Allah? Na ce ɗauki naman ka fita da shi ka raba makota, ka ce ka yi sadaka fi sabilillahi, Allah sa wa jaririnka albarka, ka ce a ci gaba da tafiya haka. Na ce kar ka sake tambayan kowa. Na ce gobe kuma in ka kawo shinkafa ka kawo wake, ajiye mata a kicin. Ta je wanda suke wannan shirin a gidajen rediyo ko na abu ta zo su dafa mata. In ta ci gaba ta yi sati ba ta haka ba, kore ta, ka ce ta tafi gidan ubanki, na haƙura da ke, ka sallame ta kawai. In baban ta yi magana ka ce ba ta dafa tuwo, ba ta abinci.
Wasu sun ce mata ba dole ba ne, tunda ba dole ba ne, ni ba da halin da zan dafa miki abinci, in je kasuwa in yi ni, kuma in zo in cire babbar riga, in zo in dora miki shinkafa da wake, ke kuma kina kwance kina chatting a waya, kuma in sa miki data, saboda yar banza ce ke. Ma'a zaman aure ya ginu ne akan ki kyautata mini in kyautata miki. Mai shari'a dai shine Annabi Muhammadu. Nana Aisha hattan kaɗai tana yi. Yar gata dai mai uba dai irin Fatima baya ita, hannunta har kanta ya saboda niƙa da daka. Su laifi suka yi saboda aikin fa da ake a gidajensu, har 'yan aiki ake haɗa su da su don su taimake su. Ba gashi a cikin Bukhari ba, manzo Allah ya ce idan ka sa matarka aiki ka taimake ta,
Ba
fa ainuhunna, ku taimaka musu, ashe za ka iya sa ta aiki. Wani ya ce mini, ya ce wallahi malam, ka ga matata nan? Ce ya ce wallahi malam, ban da kima, ban da darajar da zan fita ofis in ce ai mun shayi in sha. Yana mata magana shi bacci nake. Ya aka mai bacci ya magana? Shi yasa duk wani saurayi mai rawar kai da kaga wani yar yarinya a bakin titi ya gagal ya gagal da jaka kana wani abu nan, tsaya ka caje ta. Yaya za a yi addini, za a yi musulunci, ni zan je in yi hidima in nemo, ke kuma za ki kula da shi. Wallahi akwai wanda ya mini fatawa, wallahi yana zuwa masallacin nan, ya ce matarsa ce ta haihu, ya ce ya je ya kukuta, ya je ya siyo rago ya kawo, aka feɗe, ya biya mahauta, aka yi komai. Ya ce a bankare shi, a gyara shi, a kawo, a sassara mata naman nan a abin nan, a gyara mata hanji. Duk mahauta suka yi, ya ce duk ya biya. Ya zo ya kawo mata, ya buga, ya tafi kasuwa. Bayan ya dawo sai ya tarar da naman nan yanda yake, ya ci uban kudaje da yamma, sannan ba a yi masa komai ba. Ta fara sauraron shirin mata a yau kenan. Hajiya, yaya aka yi? Sai ta ce da shi, ni baiwarka ne? Ni baiwarka ne? Ni zan soya maka nama? Ya ce ai naman ba nawa ba ne, naki ne da jariri. Ta ce ai kai kamata ka abin nan, cewa kai zaka, ni zan yi wannan? Ta ce ba zan yi ba. Shine ya kira ni ya ce da Allah malam, mai hukuncin Allah? Na ce ɗauki naman ka fita da shi ka raba makota, ka ce ka yi sadaka fi sabilillahi, Allah sa wa jaririnka albarka, ka ce a ci gaba da tafiya haka. Na ce kar ka sake tambayan kowa. Na ce gobe kuma in ka kawo shinkafa ka kawo wake, ajiye mata a kicin, ta je wanda suke wannan shirin a gidajen rediyo ko na abu ta zo su dafa mata. In ta ci gaba ta yi sati ba ta yi haka ba, kore ta, ka ce ta tafi gidan ubanki, na haƙura da ke, ka sallame ta kawai. In baban ta yi magana ka ce ba ta dafa tuwo, ba ta abinci. Wasu sun ce mata ba dole ba ne, tunda ba dole ba ne, ni ba da halin da zan dafa miki abinci, in je kasuwa in yi ni, kuma in zo in cire babbar riga, in zo in ɗora miki shinkafa da wake, ke kuma kina kwance kina chatting a waya, kuma in sa miki data, saboda yar banza ce ke.